Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 32. Saman Izzatu ta bisu za ta ga ƙaryar soyayya. Sai ta yi abin da za ta hana su kwanciya cikin farin ciki kamar yadda ita ma ba za ta yi ba. Daɗi ta ji Hamza bai rufe falon ba da mukulli, ta shiga da sanda. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta jiyo dariyarsu shi da Zuhura. Kunne ta kasa a jikin ƙofar har ta gane faɗan wa zai fara shafa wani mai suke yi. Mutuwar tsaye tai, har wani ɗaci take ji a bakinta saboda baƙin ciki. Bata taɓa kawo a ranta akwai ranar da Hamza zai kasance da wata macen a cikin ɗakinsa ba ita ba, ita kuma a waje a matsayin sakakkiya. Hawaye ne mai zafi ya fara sako mata, har ta yi nadamar laɓewa a bakin ƙofar. Hirar soyayya suke abin sa hankali kwance, ba su san Izzatu na bakin ƙofar ba. Jikinta duk ya yi sanyi, ta fasa abin da ta yi niyya ta koma ɗakinta. Kwana tai tana kuka don a yanzu ta tabbatar Zuhura ta gama da ita, in dai akan maganar zuciyar Hamza ne. Sai dai ba za ta bari ta raba ta da yaranta ba, saboda su ma ƙiri-ƙiri ne ma suke su fi son Zuhura a kanta. Da safe ta tashi ta haɗa su Khalifa breakfast. A wadace ta yi abincin tunda yanzu Zuhura ta buɗe musu ciki da shegen cin tsiya a ganinta. Ita dama tana gudun kar su yi ƙiba ne, shi yasa take ba su kaɗan. Kafin ƙarfe 8 ta yi musu wanka da kanta, duk da babu makaranta, ta ba su abinci suka ci. Zama ta a ɗakinsu ta biye musu suna ta hira. Su ma sun ji daɗin hakan tunda ba su saba ba. Kafin ta bar gidan sai ta sa sun ƙara santa, ta yadda ba za su yadda ta tafi ta bar su ba. Don haka dole Hamza ya zaɓa ko ya mayar da ita ko ya ba ta ‘ya'yanta. A gaggauce Zuhura ta tashi ta yi wanka za ta tafi ɗakin ta. Hamza ya buɗe ido, ya ganta tana yafa mayafi akan tawul ɗin jikinta. Murmushin jin daɗi ya yi na ganinta. Ina za ki je da sanyin safiyan nan? Ke da kika kusa wata 3 biki ganni ba? Ki dawo, yau a nan za mu wuni. Ya faɗa yana nuna mata kusa da shi akan gado. Ita ma murmushi tai. Ya Hamza ƙila suna ni suna can sun tashi, kaga har tara saura ba su ci komai ba. Ai Tala tana nan, dan Allah ki ki da ki kwanta. Kin san irin yadda na yi missing ɗinki kuwa? Kusa da shi ta koma ta zauna. Har ya fara murna ta ce ka bari na je na haɗa abinci, ina gama nan zan kawo namu mu ci. Daga nan ba zan sake zuwa ko ina ba sai zan ɗora na rana. Ba a san ransa ba ta fita. Ganinta yake kamar wata sabuwar amarya. Ta yi masa kyau sosai, ga ɗan cikinta da yake kalla ya ji daɗi. Kofunan ti ta gani a falo da sauran dankali da kwai a cikin wasu plate ɗin. Tala ce ta fito za ta kwashe ta tambaye ta ko ita ta ba su Khalifa abinci. Sai Tala ta ce Izzatu ce ta yi girki, ita ma da ta fito har sun riga sun gama ci. Ko kaɗan bata ji ɓacin rai ba, ta wuce nata kicin ɗin ta haɗa musu nasu abincin. Ba jima ta koma ta samu har lokacin Hamza yana nan akan gado, amma yana ta aiki da laptop a gabansa. Yana ganin Zuhura ta shigo ya ture laptop ɗin gefe. Zo nan my cute baby na miki tausa, na san kin gaji. Nan da ɗan lokaci kaɗan za ki daina girkin nan, ba na so kina wahalar min da baby. Zuhura ta turo baki. Au ba ta ni kake yi ba sai ta bebin da baka sani ba ma? Na gode, bari na koma wurin su Khalifa mai hira. Yi haƙuri wasa nake miki. Ai babu ɗan da zaki haifa ya kai rabin matsayinki a wurina. Ke ai daban ce da kowa. Ta shafa cikinta. To kai kaji, babanka ya ce baya son ka. Har ka bani tausayi. Amma babu komai, ni ina son ka kaji? Hamza ya buɗe baki yana kallon Zuhura tana ta surutu da ciki. Haka kika zama kanwa uwar haɗi? Kansa ya kai daidai cikin ya ce kada ka bari ta haɗa mu. Mata rikicinsu da yawa. Rigima za ta min shine na ɗan mata daɗin baki, shine za ta juya zancen ta haɗa mu faɗa. Idan kuma ke mace ce, to tun wuri kada ki rigima irin ta mamanki, don ba ta jin magana. Haka suka zauna suna ta hira ana ta soyayya. Zuhura bata samu sakowa ba sai ƙarfe 1 lokacin Hamza ya gama shiryawa zai je masallaci, daga nan ya wuce ofis. Abinci suka samu su Khalifa suna ci, Izzatu tana ba Nana a baki. Wani material ta saka ɗinkin ya mata kyau sosai ta sha kwalliya. Tana ganin sun sako muryoyinsu na jiya ya fara mata yawo a kunne. Gaskiya laɓa masifa ne, musamman idan miji da kishiya aka yi wa. Wata har ta mutu abin da ta ji ba zai taɓa gogewa daga zuciyarta ba. Shi yasa gara kawai mace ta nesanta kanta daga irin wannan ɗabi'ar. Ba ƙaramar dauriya ta yi ba ta gaishe da Hamza wanda shi ma haushi yake bata yanzu. Amsa mata ya fuska babu yabo babu fallasa. Zuhura ma ta yi tata dauriyar ta ce mata an tashi lafiya? Da kyar Izzatu ta amsa. Riga da siket ne na atamfa a jikin Zuhura, ita ma ta yi kwalliyarta. Rigar ta ɗan fito da cikinta wanda idon Izzatu ya kai gare shi. A take ta ji kamar an sara mata guduma a ka. Ciki kuma? Lallai gara ta fitar da rai da samun Hamza. Yana ganin yadda fuskarta ta canza da ta kula da cikin yayi murmushi. Irin wannan lokacin yake jiye mata da ta yi gangancin cire mahaifa.
Ransa a ɗan ɓace ce, "Izi, ina son ganin ki a falo na." Zuhura ta kawar da kai ganin Izzatin ta tashi tana wata rangwaɗa ta bi bayansa. Ita kuma ta zauna suka soma hira da su Jiniyo. Ko zama Hamza bai ya ce, "Har kin manta matsayinki a gidan nan ne yanzu? A wani dalili zaki wa yara na abinci? Iya abin da zaki ci na ce ki dafa, idan ba haka ba kuma idan Zuhura ta yi ta zuba miki." Izzatu ta ce, "Dama shine dalilin kira? To gaskiya idan kaman haka ba kaman adalci ba. Dan zaman da zan yi a gidan nan takaitacce ne. A iya abin da ya saura ka bari na ƙara shakuwa da ‘'ya'yana." Ya yi murmushin takaici. "Yanzu dama can biki gama shakuwa da su ba? To na riga na faɗa miki, ki ji da kanki kafin lokacin tafiyarki." Ganin ya kafe ya sa ta soma kuka, ta san baya ƙaunar kukanta. Tana yi tana roƙonsa ya bari ita ma ta riƙa yin abinci da su har zuwa lokacin da za ta tafi. Burinta ya amince ta yadda za ta ce idan suna ci suka gan shi su matsa masa shi ma sai ya ci. Ta san yadda yake son yaran shi ƙila ya ci. Shi yasa ma za ta dage da dafa abincin da ta san yana burge shi. Ai duk son shi da abincin gargajiya dole wata rana ya so na zamani, wanda ta san tafi Zuhura iyawa. Yadda take ta magiya da hawaye sa Hamza amincewa, amma da sharaɗin ta riƙa ba su suna ci suna ƙoshi, don baya son abincin nan kamar an roƙa. Ta nuna masa farin cikinta sosai har da rungume shi. Yana ƙoƙarin ture ta ta riƙe shi gam. A hankali ta soma ba shi haƙuri tana roƙonsa ya yafe mata. Ita koma ba zai mayar da ita ba ya ce ya yafe mata. Tana magana tana bin fuskarsa da kiss yana kawar da kansa. "Izi, kada ki sa na makara a masallaci. Na ji shikenan na yafe miki, da Allah sakar min riga." Kanta a sunkuye ta sake shi tana murmushi. Lokacin da suka fito Zuhura tana kicin. Izzatu ko baki har kunna ganin Hamza ya nufi kicin ɗin. Durƙushe ya same ta za ta ɗauko tukunya ya ƙarasa ya ɗauko mata. "Zan tafi cutie, ina jin ba zan dawo da wuri ba saboda na tara ayyuka da yawa. A dawo lafiya," kawai ta ce mishi amma bata kalle shi ba. Murmushi yayi dan ya san fushi take. Mata iyaye rigima, ya faɗa a zuciya. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta har ta fara kuka. "Kishin ne ya motsa ko kallo na ba zaki ba? Ko kina so na kasa aiki ne yau?" Ɗago idanta da za ta yi ta ga kayan ɓacin rai. Goshinsa da kumatun har ma da gefen bakinsa duk shatin jan bakin Izzatu ne, don ta san dai ba ita ta yi ba. Sannan wuyan rigarsa da kafaɗa ma duk akwai. Wani kukan ta fashe da shi Hamza ya rasa ya zai yi da ita. Izzatu da ke bakin ƙofa ta yi ƙofa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Yarinya an faɗa miki zama da kishiya kamar ni cin tuwo ne?" Sake leƙawa ta da ta ji shiru. Idan ta ya sauka akan Hamza da Zuhura kamar za su shige cikin juna. Rungume suke da juna bakin su wuri ɗaya. Da sauri ta bar wurin zuciyarta na dukan uku uku. Wannan Zuhuran komai ya sai haka. Minti ɗaya tana kuka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ta manta. A jiya zuciya Zuhura ta da ta hango Izzatu na barin wurin. Tana cikin kukan ta hango inuwarta shine ta rungume Hamza. Ko ba a faɗa ba ta san abin da ya faru an yi ne da gayya, shi yasa ta biyo bayansa ta ga yadda za su ƙare. Shi kuwa Hamza bai san me ake yi wa ba. Ya ce, "Dama abin da kike so kenan kike tada min hankali? Ko yarinyar nan kin fi ƙarfi na," ya faɗa yana riƙe baki. Dariya kawai ta yi masa ta ce, "A dawo lafiya, amma ka fara zuwa ka canza kayan nan kuma ka goge fuskarka." Ya ce, "Kayan ne ba kya so?" Zuhura ta ce, "Eh, ka canza su, wannan sun yi jirwaye daga wuya." Bai fahimce ta ba, amma dan a zauna lafiya ya koma sama ya cire kayan. Mamaki ne ƙarar a fuskarsa da ya ga jan bakin Izzatu. Da sauri ya tafi gaban madubi ya ga na fuskarsa. Allah sarki Zuhura dole ta yi kuka. Shi har kunya ya jima, da ya sako ko kicin ɗin bai koma ba ya fita. A haka suka yi wata ɗaya har da kwanaki. Duk yadda Izzatu za ta bi ta janyo hankalin Hamza tana yi. Waya da text idan ya fita ko yana ɗaki shi da Zuhura kala-kala. Abin yana ɓata wa Zuhura rai. Amma dai tunda ta san da aurensa sannan kuma ba shari'a ake takewa ba dole ta saka zuciyarta haƙuri. Wata Alhamis da safe Hamza ya gama shirin fita wurin aiki ya duba turarensa ya ƙare. Shi kuma ya fi son ya fesa aƙalla biyu a lokaci ɗaya. Tana waye da wani da ya siyo a tafiyar da ya yi, ya ɗauko ya fesa. Yana gama fesa Zuhura ta shigo ɗakin. Aiko ko magana bata masa ba ta ruga toilet tana amai. Bayan ta ya bi, ya je yana shafa mata baya har ta gama, sannan ya bata ruwa ta ɗauraye bakinta. Suna fitowa ɗakin ya rungumo ta jikinsa. Aiko tana ƙara shakar ƙamshin turaren ta zame ta koma ban ɗakin tana wani aman. Sai da ta yi haka sau huɗu yana ta yi mata sannu. Murya can ƙasa ta ce za ta koma ɗakinta, don tana jin warin turarensa ne ba ta so. Hamza ya ce, "Wari kuma cutie, turare ai baya wari, ko dai kin ci wani abin ne ya ƙi zama a cikinki." Hancinta ta toshe ta fice daga ɗakin. Shi dai abin ya bashi mamaki, ya bi ta ɗaki. Yana shiga ta soma amai a inda take zaune. Ko taɓa ta bai ya koma ɗakinsa ya cire kayan jikinsa. Hatta vest ɗinsa sai da ya canza sannan ya fito.
A zaune ya same ta a ƙasa tana ta kakari ga hawaye. Shi kam yana jinjina ranar da za ta shiga labour room. Ɗaga ta ya kai ta toilet da gyara mata jiki, sannan ya dawo ɗakin ya gyara. Jikinta duk babu ƙwari, ya kwantar da ita akan gado. Bari na turo Talata zauna min da ke. Ba zan daɗe ba in Allah ya yarda. Kin san na faɗa miki minista zai turo a inspecting ɗin kamfanin mu kafin a ba mu aiki. Kuma ina sa ran yau za a biya mu kuɗin ginin da muka gama. Da zarar mun kammala zan dawo, kin ji? Kai ta gyaɗa masa, sannan ta yi masa addu'ar fatan alkhairi. Ya ɗan ja hancinta. Wannan bebin zai gamu da ni. Baki ga tsadar turaren nan ba. Designer ne fa, amma shi ne ya sa ki amai. Maganarsa ta bata dariya, ya ji daɗin ganin ta ɗan sake, ya sauko ya tura mata Tala. Da ya ɗan samu lokaci sai ya kira ta a waya. Daga baya da ya ji shiru ya san ta yi bacci ne. Bata tashi ba sai wurin 2:15 cikinta a rarake. Tala ta kira ta roƙe ta da ta soya mata fanke, sannan ta je ta yi sallah. Kafin a kawo fanken su Khalifa sun dawo daga makaranta. Sai da suka je ɗakinta suka gaishe ta, sannan suka wuce wurin Izzatu suka ci abinci. Hamza ne ya kafa dokar idan sun dawo su gaishe da kowa. Izzatu dai ta ce so yake lalle sai ya ga ana irin zaman da Hajiya da Mama suke. Ita kuwa ta san shishigi ne kawai zai sa kishiyoyi su mayar da juna ‘yan uwa. Don haka wannan munafurcin ba da ita ba. Talata gama soyar fanken ta kai wa Zuhura. Jiniyo ta ce ta turo mata don shi ne masoyin fanke. Da murnarsa ya zo ta zuba masa a plate ta ce ya je ya ci su da su Khalifa. Ƙasa ya sauka yana kiransu. Ya ɗauki ɗaya zai saka a baki, Izzatu ta fusge tare da ɗauke plate ɗin tana masa faɗan ita ba ta son kwaɗayi. Wai ai jiya ta soya masa fanken, kuma yanzu bata faɗa masa abincinta kawai za su riƙa ci ba. Jiniyo yana ji yana gani Izzatu ta juye fanken nan a shara, sannan ta ce mai in ya koma ɗakin Zuhura sai ta zane shi, ta yi tafiyar ta ɗaki. Har ya manta da batun fanke suna wasan goyo da su Khalifa ya ce bari ya je ya sha ruwa. Kwandon sharan kicin ɗin ya kula da shi, ya duba fanken suna nan. Guda uku na sama ya ɗauko ya karkaɗe, sannan ya ɓoye a cikin rigarsa ya gaba. Tala ta shigo kicin ɗin Izzatu da tsintsiya da abin kwasar shara a hannu. Wata sharar ta zuba ta ɗauki kwandon ta fice waje. Wurin mai gadi ta je ta zubar da shara a drum ɗin waje. Saboda aikin sto ɗin Izzatu take ta yi. Leda ce a hannunta baƙa ta rufe hannunta, sannan ta ɗauko kwandon. Mai gadi ya ce, wannan rufe hannu haka kamar kin ɗauko guba? Tala ta ce ai guba ce. Wai motsi Hajiya ta ji a sto ɗinta, shine ta sa na fesa fiya-fiya, tana tunanin ko ɓera ne. Kaga dai shara ta ta uku kenan bamu ga komai ba. Gara to kawai ai waje da sharar, ka san fiya-fiya mugun abu ne. Tun 3:20 Tala ta gama shirya Khalifa za su tafi Islamiyya, amma ba su ga Jiniyo ba. Ta yi ta kiran da neman sa har ta gaji. Ga Khalifa ya fara mata rigima ta fara kai shi, in ya so in ta ga Jiniyo ɗin daga baya ta kai shi, wai kada malamin su ya masa bulalan makara. Sama ne bata duba ba ta hau lokacin ana sallar la'asar. Ta shiga ɗakin Zuhura, sai ta tarar da ita tana sallah. Ta ɗan jira har ta idar, sannan ta tambaye ta ko Jiniyo ya shigo. Zuhura ta ce ai tunda na bashi fanke bai dawo ba. Bari dai na duba falon daɗin su ko yana can. Hanyar ƙasa ta bi, ita kuma Tala ta shiga ɗakin Izzatu. Ita ma fitowar ta kenan daga toilet ta yi alaula. Da Tala ta faɗi me ya kawo ta sai ta ce ta duba falon daɗin su, ita sallah za ta yi. Har ƙarƙashin tebur ɗin da Hamza yake aiki Zuhura ta duba babu alamun Jiniyo. Abu kamar wasa suka fita har bayan gida. Gashi mai gadi ya yi rantsuwa bai ga fitowarsa ba. Izzatu ma ta fito daga ɗakinta don ta ji a ina aka ga Jiniyo ɗin. Sai ta tara har lokacin neman sa ake. Hankalinsa duk ya tashi, sai kiransa suke amma shiru. A gigice ta ɗauki waya ta kira Hamza, lokacin yana tare da wasu baƙi bai samu damar ɗaukan wayar ba. Shi a tunaninsa ma irin wayar da take masa ne kullum yanzu, ta tambaye shi ya aiki. Murmushi kawai yayi da ya ga ita ce ke kira, da niyyar idan baƙin sun tafi zai kira ta. A can gida kuma daga Izzatu har Zuhura kuka suke. Tala sai ba su haƙuri take. Khalifa ne ya damu Izzatu akan ta bashi ya je ya cire yunifom ɗinsa tun da ya makara da yawa. Idan aka kai shi yanzu ma ya san malamin su zane shi zai. Ko kula shi bata yi ba, suka fara shirin fita waje neman sa. Sake tambaya ta yi ta daka masa tsawa. Kai ni ka je kada ka dame ni. Da ‘yar murnarsa ya shiga ɗakin su. Ba a daɗe ba ya fito da gudu su Izzatu har sun kai bakin gate, ya ce musu ga Jiniyo na a durowar kayansu. Da sauri suka dawo ciki, Izzatu ta gama kulewa tana tunanin irin dukan da za ta masa saboda yadda ya tayar musu da hankali. Zuhura kukanta har ciwo yake saboda kukan da ta yi, gashi dama jikinta babu ƙwari. Wayar caja ta ga Izzatu ta ciro, ta sani sarai dukan Jiniyo za ta yi, don haka ta bi bayanta da sauri. Suna shiga ɗakin ta fara bata haƙuri. Izzatu ta janyo hannun Jiniyo da yake kwance a cikin kaya kamar mai bacci. Ta ce wato shine kai kana nan kana bacci duka tayar min da hankali ko? Maimakon ya buɗe ido sai ta ga ya biyo ta gaba ɗaya ya faɗi ƙasa. Tsorata ta yi sai dai ta ɗan dake. Jiniyo ka tashi mana. Shiru ko motsi bai yi ba.
Zuhura ce ta fara kula da yawun da ya fara fitowa daga bakinsa sakamakon motsa shi da aka yi. Ta durƙusa a gabansa ta fara shafa fuskarsa. Jiniyo, buɗe idonka. Sai a lokacin Izzatu ta kula da yawun ta ƙwala ihu. Jiniyo, buɗe idonka don Allah, yawun meye wannan? Daga ita har Zuhuran a gigice suke. Ta shiga girgiza shi ko zai buɗe ido, amma abu ya faskara. Tashi tsaye Izzatu ta yi ta ɗaga shi tana kuka, sai fanke ya faɗo daga hannunsa na dama. Ta bi shi da ido har ya faɗi, sannan ta tura hannu a bakin shi. Sai ga wani gutsuran fanken ta ciro. Ajiye Jiniyo ta cakumu yanzu Zuhura idanunta a birkice. Yanzu saboda kina da ciki shine zaki kashe min ɗa? Har me na miki haka da zaki wuce akan innocent yarana? Sai da na ƙwace fanken nan na zuba a shara, shine kika sake bashi wani saboda mugun nufinki? Zuhura kuwa ƙoƙarin ƙwace hannun Izzatu take yi amma ta kasa, har sai da Tala ta shiga tsakaninsu. Da kyar ta iya raba hannun Izzatu da wuyan rigar Zuhura. Kasa magana ta saboda yanayin da Jiniyo yake ciki, ga kuma muguwar shakar da aka yi mata. Sai tari take idanta na fitar da hawaye. Suna kallo Izzatu ta kwance ɗan kwalin kanta ta goya Jiniyo, sannan ta fusge mayafin jikin Tala ta hanyar waje tana ta kuka. Kafin ta fita ta ce, idan yaron nan ya mutu Zuhura, ɗayan mu ko ni ko ke sai ya bi bayansa. Zuhura ta kalli Tala hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ta ce, Tala, wani irin plate kika ɗauko na zuba musu a ciki? Ni ma na ci kuma babu abin da ya same ni. Ya Allah ka sa Jiniyo ya tashi. Tana magana tana kuka ta hau sama ta ɗauko wayarta. Ita ma dai Hamza bai ɗauka ba, sai kawai ta ɗauko jaka ta sako. Tala da mai gadi ta gani sun yi jigum a waje, sai Khalifa a gefensu. Zuhura ta san mota Izzatu ta fita nema don babu mota a gidan. Ta ce da Tala, ina Nana take? Tana ɗakin Hajiya tana bacci. Dama buƙatar ta a ce bata ci fanken ba. Tana jin haka ta fita ta yi sa'ar hango Izzatu na shiga taxi. A daidaita sahu ta tara ta ce masa ya bi bayan waccan taxi ɗin. Suna tafiya tana ta ƙoƙarin kiran Hamza amma wayar ta ƙi shiga, saboda a wannan lokacin ma Izzatu kiransa take yi, shi yasa dukansu ba su same shi ba. Taxi ɗin na tsaya a bakin wani asibiti na kuɗi inda Izzatu ta kwanta, su Zuhura ma suka tsaya. Da gudu suka shiga asibitin, gaba ɗaya Zuhura ta manta da rashin lafiyarta. Emergency suka nufa, nan da nan nurses biyu suka karɓi Jiniyo. Aka kirawo likita suka shiga da shi, aka bar Izzatu da Zuhura suna ta kai kawo, kowace da abin da take sakawa a zuciyarta. Tsananin tashin hankali ya sa Izzatu bata kula Zuhura ba. Jira kawai take ta ji a wani hali Jiniyo yake. Suna nan tsaye Hamza ya kira waya Izzatu, da kuka ta ɗauka. Hamza, matarka ta kashe min ɗa. Yanayin muryarta ya tabbatar masa ba wasa take ba. Ya ce, ban fahimce ki ba Easy. Tun ɗazu na ga kuna ta kira na. Me ya faru? Waye ba lafiya? Murya a dashe don kuka ta ce, poison Zuhura ta sa a fanke ta bawa Jiniyo. Muna asibiti yanzu. Dama ya riga ya shiga mota. A ruɗe ya tayar ya fita bayan ta faɗa masa wani asibitin suka je. Lalle, masu saurare, me kuke tunanin zai faru? Shin Jiniyo zai rayu? Me Hamza zai yi? Zai ga laifin Zuhura ne ko na Izzatu? To koya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na ƙarshe domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.